أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Da kuma zama domin darasinmu na yau da muke karatun littafin tauhidi, littafi mai ɗauke da tambayoyi 200 akan tauhidi, wanda a yau insha Allahu za mu karanta tambaya ta 198 da tambaya ta 199, wanda a baya mun ji cewa duk ƙoƙarin da ake yi shine a samu dacewa da as-sirat al-mustaqim. Mun ji cewa sirat al-mustaqim hanya ce ƙwaya ɗaya miƙaƙƙiya, amma an samu waɗansu fanɗararrun hanyoyi guda 72 da suka jingina da as-sirat al-mustaqim. Saboda haka mutane suna tafiya akan hanyoyi 73 ne, amma hanya ɗaya ce kaɗai wato mai kyan. Duk sauran 72 hanyoyi ne wanda suke fita daga cikin siratal mustaqim, ba shiga suke ba, fita suke yi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu da tsayuwa akan wannan hanya ta as-siratal mustaqim. To tambaya ta 198 tana cewa mecece alamar dacewa da siratal mustaqim? Wace alama ce za ka gani a kanka ko za a gani a kanka wanda ke nuna alaman kai ka dace da tafiya akan siratal mustaqim, baka yi ratse ba, baka kauce hanya ba? Malai ce la ya hasulu zalika illa bi tamassuki bil kitabi was sunna. Yace ba a dacewa da tafiya akan siratal mustaqim sai ga mutumin da ya tsaya akan kitabu da sunna, qala Allahu qala rasulu. Wannan su ne ake ce musu as-salafiyya, su ne ake ce musu as-salafiyya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. As-salafiyya su ne gaba da Ahlus sunna wal jama'a. As-salafiyya su duk abin da bai zo daga Allah da manzansa ba sallallahu wasallama ba sa sauraronsa. Su kuma Ahlus sunna wal jama'a suna ɗaukan fassaran ɗansu malamai har su aikata waɗansu abubuwa waɗanda suke ba asalin yadda manzala sama ya aikata ba. Su kuma a salafiya ba ruwansu da wani fassaran wani ko tawilin wani, amma dukansu suna kan hanya ta alkhairi. Domin saboda shari'a ana ɗaukanta da hanya guda uku ne: hanyar Allah, abin da Allah ya ce, da abin da manzala sama ya ce ko ya yi ko aka yi a gaban shi bai hana ba. Na uku kuma shine fassarar magabata na ƙwarai, fassarar magabata na ƙwarai. To duk mutumin da ba kan wannan hanya yake ba, yana kan asalafiya tsantsa ko kuma yana kan Ahlus sunna wal jama'a, to baya dacewa da as-siratal mustaqim. Sai ce wasairi bi sairihima, da tafiya akan tafiyarsu. Duk mutum da takun tafiyarsa ba ta sunna bace, to wannan bai dace da as-siratal mustaqim ba. Wal wuqufi inda hududiha, kuma yana tsayawa a iyakar inda sunna ta tsaye da shi, yana tsayawa a iyakar inda ƙur'ani da sunna suka tsaye da shi, baya ƙetarawa. Duk abin da zai yi yana tambayar yaya sunna ta ce a yi. Wa bidhalika ya hasulu tajridu tauhidi lillah.
To da wannan ne idan mutum ya dace da tsayuwa akan kitabu da sunna, to za ka same shi yana kan tauhidi tsantsa. Duk abin da yake haƙƙin Allah ne baya ba da shi ga kowa. Tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifati, duk na Allah ne, ba a haɗa kowa da Allah a ciki. To ya tsaya akan wannan. Wa tajridul mutaba'ati lirrasul sallallahu alaihi wasallama, kuma ya tsaya kan tsantsan biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zai yi yana so ya yi yadda manzo Allah sama ya yi ko yadda ya ce a yi. Sallarsa ce, azuminsa ne, mu'amalarsa ce. Za mu zo nan gaba mu ji irin mu'amalolin da suke kauce ma tsarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba waɗansu mutanen da suke warewa su ce mu Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba, aikin mutum ne yake nunawa, aikin mutum ne yake nuna, ba suna ba ne. In ka ga dama ka ce kai Ahlus sunna ne, in ka ga dama ka ce wani kuma ɗan bid'a ne, ko ba haka muke yi ba? Eh, wanda kuma an ba ka tsaya tsayin daka akan abin da manzon da sama ya ce ba, to a baki kake Ahlus sunna. Idan sallar ka ta zama ba irin ta manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, to kana kiran su kanka ne Ahlus sunna amma a baki. Yau kuma shine abin da yake faruwa. Mafi yawancin masu cewa su Ahlus sunna ne, an manyi garaje ba sun ci kashi 90 cikin 100 ba irin sallar manzon Allah sama suke ba, amma a baki kowa Ahlus sunna ne, wancan kai dan bid'a ne, ni ne Ahlus sunna, haka ake ta yi. Amma aka tashi sallah duk iri ɗaya ake yi, duk iri ɗaya ake yi, dukkan mashallan da ake a sallah iri ɗaya za a yi. Kaji mutum ya ce maka yana sunna, in zai sallah ajiye waya a gabansa, ya ajiye littafi, kan ka ce ma wannan ya yi ruku'u, amma an koma gefe ɗaya ce mu ne Ahlus sunna. Da akwai gyara. Sunna ba a baki take ba, sunna a aiki take. Allah ya samu dace. Allah maɗaukaki na cewa wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wane mutum? Wannan aya ce ta 69 a cikin Suratul Nisa. Wannan aya tana bayani ne game da matsayin musulmai. Musulunci matsayi matsayi ne. Matsayi na ƙoli wanda wannan ba aiki ke kai mutum ba, Allah ne yake zaɓa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Allah ne yake zaɓen wanda zai aiko shi manzo. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Allah shi ne san wane ne wanda ya fi kowa nagarta, zai zaɓe shi ya sa aiko shi ya zama shi ne ɗan aikinsa daga cikin mala'iku, daga cikin mutane. Wannan ba matsayi na sallah ko ibada yake kaiwa ba, zaɓe ne na Allah, appointment ne daga Allah subhanahu wata'ala. To matsayi na imani na ƙoli shine ka zama as-siddiq, ka zama as-siddiq. To yana Abubakar Siddiq, sunan ma ya bi shi aiko? Eh, sunan ma ya bi shi. In ka ce Abubakar ba za a gane ba, sai ka ce me? As-siddiq. Yassa ma kuma siddiqa ce, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Eh, Nana Maryamu siddiqa ce, wa ummuhu siddiqa, babarsa siddiqa ce. To duk wanda ya samu wannan mataki na siddiqi, wato shine wanda ya kai koli a imani, yana ma'anan yana gaskata Allah 100%. Mabiyinsa kuma shine ash-shahid, wanda saboda gaskata Allah da yayi ciniki da Allah, Kuma ya yarda da cinikin. Cinikin abu mafi tsada, mafi daraja da ɗan adam zai iya ba da komai saboda shi, shine rayuwarsa. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ha? Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Ba ne mutum. Saboda haka a wannan shine matsayi na ƙoli, wanda idan mutum ya yi mutuwar shahada a ranar lahira ba wanda ake so a gani irinsa, ba mai daraja irinsa, wanda ya ba da ranshi saboda Allah har ya mutuwar shahada ta gaskiya, to babu sama da shi. Shi yake bi ma as-siddiq. Na hudunsu kuma shine as-salihu, wato salihin bawa, mumini kenan, wanda yake managarci ne a komai aka sashi, ciki da waje, nagartarsa ta kai nagarta, nagartarsa ta kai nagarta. Shine wanda yake ihsani, duk abin da zai yi na addini zai kyautata shi, duk abin da zai yi na mu'amala zai kyautata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kudaitar da mu da kyautata komai, hatta shara, hatta shara, hatta wanke kayanka idan za ka yi, ka kyautata. Duk fatan zama salihu ne, duk fatan zama salihu ne. Ko takalminka za ka goge, ka tsaya ka yi shi mai kyau. Ma'anan kar ka saba yin burabura. Noma za ka yi, ka yi mai kyau. Duk abin da kake yi a ga ka kyautata shi, ka yi shi mai kyau, to zai taimaka maka wajen komi ka tsaya ka yi shi mai kyau, da na ibada da na mu'amala, sai ka yi shi mai kyau. To da wannan ne za ka samu kamin zama as-salihu. Shine as-salihu. An gani? Na uku, na hudun, na biyar ɗinsu ko na hudunsu a cikin mukamai shine al-mu'min, shine mumini wanda yake tsayawa yana ibada mai kyau, yana kauce masabon Allah daidai ƙarfin nasararsa akan shaidan, yana kuma tuba idan shaidan ya rinjaye shi, yana baƙin ciki, yana nadama. To wannan shine mumini. Ba wai baya sabon Allah ba ne, amma imanin baya barin sabon Allah ya ɗauki masa rayuwar shi. Allah maɗaukaki na gama na cikin surar Hujurat, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sai aka ce ya kun da kuka imani, idan wani daga cikin ku ya zo da fasikanci to ku bincika. Shine labarin da zai sa a zargi wani. Ai wanda zai baka labari, ai wanda ka amince da shi ne ko? To amma labarin nashi zai sa kuma ka samu saɓani da wani. To kar ka yadda da imaninsa kawai, tunda ka san mumini ne, ka ce ina wani ba zai gaya min ƙarya ba. Kun ga a nan shi mumini ne, amma yana iya zama fasiki, yana iya zama fasiki. Shi sa mutum kowane ne shi ya baka labari, in dai ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, to ka bincika. Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam su kadai ne in sun faɗi magana ba a bincike, qat'an gaskiya ne. Ana binciken na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a tabbatar da hadithin ingantacce ne kawai, shine binciken da za ka yi. Da mutum ya ce maka annabi sun sama ya ce, sai ka ce to hadithin ingantacce ne, domin akwai hadithan da ba ingantattu ba, akwai hadithai ma na ƙarya, akwai hadithai mawdu'ai na ƙirƙira. To wannan babu laifi a ce annabin ne ya faɗa kuwa.
Idan ka samu tabbas an tace shi, an masa filta, 100% ana tsammanin manzala ɗin shi ne faɗa, to wannan kaga za ka yarda da shi babu kokonto. Amma na Allah ba ce ka je ka bincika, ta yiwu a yi ƙarya da sunan Allah ko abin nan ba. Ana ƙarya da sunan Allah, kuma Allah ya yi tanadi azaba mai tsanani ga wanda ya ƙarya da sunan Allah. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Amma ko mutum kowane ne shi, mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, matarka ce, maƙocinka ne, wane ne ya zo ya ce da kai ai wane ya yi kaza, kana da mata biyu ko uku, ɗaya ta fahimci ka fi son ta, sai ya zama lasisi a wajenta na taimakon mai wata sharri. Za a samu wannan a cikin mata. To saboda kada wannan soyayya da ke tsakaninka da ita ta ɗauki hankali ka, kada saɓanin da wancan take saɓa maka ka ce na san za ki aikata. A'a, an yi amfani da illata da kake gani ne ake son a ci wata riba. To kai kar ka zama sakare, ka bincika. Mahaifiyarka ce game da matarka, sai wannan mata taka ta mun kaza, ta mun kaza, ta mun kaza, ba ɗauka za ka yi aiki da shi ba, sai ka bincika. Duk imanin mutum yakan iya zama fasiki wani lokaci idan shaiɗan ya rinjaye shi don ya cimma burinsa. Ana ganewa? An dai abin da zai sa ka hukunta wani da laifin da bai tabbata ba, to kada ka yi. Me yasa ake daɗewa a kotu ana bincike? Ko ba shi ba ne? Ai shi ne don kana hukunta mutum da laifin da ba nashi ba. Yanzu a masallaci idan aka kama ɓarawo, aka ce ɓarawon takalma ne, aka kai ma 'yan sanda, duk limancin liman ba za su aiki da cewa liman ne kawo shi ba. Za su ce ina evidence ko? Kada liman ya zama fasiki, idan kauce hanya kaɗan ya faɗi rashin gaskiya a hukunta wani. To shi sa kowane ne sai ka bincika ina abin da ya sata, sai an gabatar da su, ina shaidu, sai an gabatar da su. Karka ce, ah, ni liman zan ma ƙarya ne? To liman ƙarya nawa yayi? Wataƙila ba a sani ba. Wanda ba ka ba aiki da imanin mutum a zahiri ka ce ba zai yi fasikanci ba. Kuna ganewa? A cikin hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Mai aikata zina, Allah ka tsare mu, ba zai aikata zina a san da yake aikatawa yana matsayin mumini ba. Ashe kaga kafin ya aikata menene shi? In mun gane karatun, kafin ya aikata meye shi? Eh, mumini. Sanda yake aikatawa kuma meye shi? Ba mumini ba, fasiki. In ya gama kuma ya dawo me? Ya dawo me? Mumini. Bai sa aka ce inda ba za ka ce masa mumini ba, sanda yake cikin aikata zinan a lokacin ne ba mumini ba. Ganan ashe mumini yana iya sabon Allah. Kar ka cire masa imaninsa don ya saba ma Allah, yana iya koma kan imaninsa. Imani kamar riga ne, ana iya cirewa kuma sake saba. Yanzu za ka shiga wanka, duk kayan da ke jikinka me za ka zama? Ba sai ka yi tsirara ba? Sai a ce baka da sutura? Yanzu kayi mai ka cire sutura ka ajiye sanda za ka shiga wanka. Duk wanda ka ce masa na shiga wanka, ba zai so ya leƙa kai ganka ba, ko? Ya san sutura ka ajiye ta. Amma in ka fito daga wanka ka shirya ka ce bismillah, to ya san yanzu ka yi sutura. To mumini haka yake, sanda yake cikin sabon Allah to ba mumini ba ne. Sai ce ɓarawo ba zai sata sanda yake ɓarawo yana cikin satar a matsayin mumini ba. Imanin ba zai bari ya sata ba, sai ya cire imanin ya dan ajiye shi gefe da.
Haka mai shan giya, manzo Allah ce mai shan giya ba zai sha giya yana mumini ba, sai ya cire ya ajiye shi gefe ɗaya tamfurare, sannan daga baya kuma ya dawo da imaninsa. Saboda haka yan uwa, mumini ba ya wuce sabon Allah ba ne. Na ƙarshensu shine musulmi, shine suna common da ake kiran duk mai sallah a ce masa musulmi. Musulmi kuwa yawancin ayyukansa na sabon Allah da sauransu ba ɓuya suke ba. Na mumini yana yin saɓoye, ba lallai ne ka gane mumini na sabon Allah ba, amma musulmi za ka yi ganin sa a ko'ina, baya ɓoyewa. To kaga wannan bai taka tudun matsayin komi ba, yana kan matsayi ɗaya. Zai aikata sabon Allah a bainar jama'a, zai yi rashin gaskiya, zai yi ƙarya, amma an kira sallah kuma zai me? Zai tafi sallah. In an ce an ga wata, me zai yi? Ya ɗauki azumi, ya ɗauki ƙur'ani ya karanta, zai yi nafila, zai yi istighfari, zai salati manzon Allah sun sama. Ka gani, kowa ya san mai sallah ne shi. To wannan shine musulmi, shine musulmi. Yana iya aikata laifukansa ba sai a ɓoye ba, a bayyanar jama'a ma zai iya yi. To wannan su ne matakai na imani. Daga musulmi ka zama mumini, daga mumini ka zama salihu, salihi kenan. In Allah taimake ka, ka zama shahidi. In Allah taimake ka, ya ƙara taimakonka, ya ƙara taimakonka, ka zama mai, ka zama Siddiq. Ina Abubakar? To ka yi ƙoƙarin ka zama a Siddiq. Yanzu ka ga Abubakar galibi Sadiq ake cewa ko? Sadiq. Eh, ai ba zai zama siddiqi ba sai da aiki ai. A ce masa Sadiq ɗin kawai a huta ya fi. Allah ka ƙara mana imani. Idan musulmi ya lalace kuma sai zama munafiki. Musulmi ya lalace kenan in ya zama munafiki. Musulmi ya ƙara lalacewa ya zama condemn in ya zama mushriki, ya fita kenan gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Saboda haka a wannan aya sai Allah nuna mana zahirin abin da ya faru a Madina a kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da Allah ya ce waɗannan mutane wanda suka yi ma Allah da'a da manzonsa za a tashe su da waɗanda Allah ya nima a gare su daga cikin annabawa, sai siddiƙai, sai shahidai. Sai ka ce Allahu Akbar. In ka je kabarin manzon Allah sassama yana kwance a kabarinsa, wane ne shi? Eh, ka ce min annabin Allah, minan nabiyina. Na kusa da shi wane na kwance? Abubakar Siddiq, minarwa wasu siddiqina. Na kusa da shi wane na kwance? Wa shuhada'i. Umar ne a kwance a gurin wanda yake shahidi. To wa'annan su ne close, ‘yan kusa-kusa, ‘yan kusa-kusa. To saboda haka kaga duk wanda yake zagin Abubakar da Umar bai san wannan aya ba kenan, ko bai imani da ita ba. Mutanen da tun kafin su bar duniya, tun kan a ɗauki rayuwarsu ma aka ce su ‘yan aljanna ne, ba sai ba su mutu ba fa, da ransu. Allah ya ce annabi ya gaya musu ‘yan aljanna ne su. To kaga a nan wanda yake gaba da su kaga shi asara. Allah ka tsare mu. Allah sai ce wa'annan ka zama cikinsu, to shine babban rabo, shine babban rabo. Idan ka yi ƙoƙari ka zama cikin siddiƙai, to ka kai ƙoli a cikin imani. Ko kai mutuwar shahada wajen ɗaukaka addinin Allah, to ba ƙaramin dacewa kai ba. Ko ka zama salihin bawa, salama salama, komai naka mai kyau, kowace mu'amala za ka yi da mutum mai kyau za ka yi. Ko kuma ka zama daga cikin muminai Ko kuma in ta turke, to ka tsaya dai a cikin musulmai, kar ka fita daga musulunci, ka yi ta gwagwarmaya ka ga yadda za ka mutu da imani. Wa ha'ula'i mun'amu alaihim almadhkuruna hahuna, malai ce waɗannan da aka musu ni'ima da aka ambace su a wannan aya, ya ce tafsilan humul ladina adafa sirata ilaihim, waɗannan su ne Allah ya danganta su da cewa suna kan siraɗal mustaqim, su ne suke kan siraɗal mustaqim fi ta'atil kitab, fi fatihatil kitabi bi qawlihi, wanda Allah madaukake kawo a cikin fatihatul kitab inda ya ce ihdinas siratal mustaqim. Kullum shi muke lalube ai ko idan muna sallah, sallan farilla, sallan nafila, muna ta wannan addu'a, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka samu dace da tafarki madaidaici. To ma'anan wannan fa shi muke nema fa. Wannan addu'a da muke yi, muna so mu shiga cikin wannan rukuni din ne, mu shiga cikin wannan tawaga din wanda su ne Allah ya tabbatar mana da cewa sun dace da siratal mustaqim. Siratal mustaqim Allah ne ke ɗora gyara zuciyarka ka zama kan asiratal mustaqim. Kisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku yawaita yin addu'a ta neman shiriya, ita ce mafi kan gaba. Shiriya ce idan Allah ya baka za ka zama akan as-siratal mustaqim. Allahumma hadina fi man hadaita. Addu'a ta farko kenan ta neman shiriya. Komai za ka roƙi Allah ya zama bayan wannan yake, bayan wannan a cikin nafila ihdinas siratal mustaqim, a cikin farilla ihdinas siratal mustaqim, a cikin addu'arka ihdinas siratal mustaqim, Allahumma hadina fi man hadaita. Kana ta addu'a, Allah kai nake roƙo, Allah ka shirya da ni. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wannan addu'a an ce mutum ya ana so mutum ya yawaita yin ta. Idan kana yawaita yin wannan addu'a, malamai suka ce a lokacin mutuwarka Allah zai baka nasara akan shaidan, saboda shaidan ba inda yake kawo maka hari sai lokacin da mala'ika ya kusa zuwa ɗauki ranka. A lokacin shaidan yake ƙure a dakarsa wajen ganin ya halakar da kai. Duk abin da yake maka yanzu nafila ne, ba inda yake zage dantse ya ga baka mutu da imani ba to sai lokacin da za a ɗauki rayuwarka. Yasa ba a son ka ɗan ranka akan wani abu na duniya wanda kake bakin cikin rabuwa da shi, zai amfani da wannan. An sa maka son kuɗi, ka samu wata dukiya sun fito baka fara kashewa ba, mala'ika ce salamu alaikum, to shaidan ya samu abin da yake so. Sai a'a, to yanzu shi wannan mala'ikan haka zai ɗauke ka baka ci kuɗinka ba, baka more ba, baka yi ƙara'i ba, baka yi kaza ba, baka yi kaza ba. To wallahi idan ka ƙwallafa ranka akan wannan, to wallahi in ba sa ba zai tafi da kai. Kar ka ƙwallafa ranka akan duniya, komai za ka iya rasa shi. Shi sa ga sabbin an musu mutuwa ba sa koge zau, ba sa tashin hankali, saboda sun miƙa ma Allah wuya cewa komai za su iya rabuwa da shi, komai za su iya rabuwa da shi. Gobara za ta cinye musu dukiyarsu, shaidan ya zo ce yaya har yanzu kana tare da Allah? Ya ce muna tare da shaidan. Ya kawo masa hari, ai Qur'ani ba mu labari ai ko sai ya san abin da zai yi ya mutu ba imani. Ya za samu yana rashin lafiya, sai dora masa rashin lafiya, ya ta fama da kazuwa da rashin lafiya iri-iri. Sai to ai har yanzu yana da imani, to bari ya kashe masa yaya ya gani ko zai bar Allah. Ya kashe masa yaya, bai samu nasara ba. Ya lalata masa dukiya, Ya kuma bai da komai, abinci ma sai an roƙo a kawo masa abinci a sa masa a baki. Duk abin da shaidan ya yi ya samu Annabi Ayuba alaihissalam akan imaninsa. To shi sa shaidan yana amfani da wani abin da ka kwallafa rai kake son ka more a duniya, to shaidan sai kai ka baruka ka yadda cewa in dai mutu ka ga alama mutuwarka, to ba za ka girgiza ba. Fatanka shine ka fuskanci Ubangiji subhanahu ta'ala da imani. Fatanka shine imani. To shine malamai suka ce sai ka dinga yawan karanta wannan addu'a a cikin istighfarin da kake da sauransu na neman kusaci ga Allah da fatan haɗuwa da Allah cikin imani. Kar ka dinga jin cewa ba ka son ka haɗu da Allah, to shedan ya samu abin da yake so. Ka yi gaba da gaba da mala'ika, mala'ika ya taho zai ɗauki ranka, to ka fuskance shi, ka nemi taimakon Allah. Amma mala'ika ya ɗaukar ranka, ka juya da gudu, ka ce ba yanzu ba, ya bi ka idan ƙoka, ai kai ma ka san ma labari ai. Saboda haka Allah ya taimake mu. Don kana wannan addu'a, in Allah ya taimake ka, za ka mutu da imani. Waɗannan su ne waɗanda suke kan asirat al-mustaqim, domin ba mai ɗora mutum akan sirat al-mustaqim sai Allah. Shi sa a cikin Alkurani Allah ke ce da manzon Allah sa sama, innaka la tahdi ko innaka la tahdi ila siratil mustaqim, innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da zuciyar wanda kaga dama. Sai ce wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Kun ga a can sai kawo ila, ila shine nuna hanya, amma kaga nan babu ila ai. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu, ma'anan ka shiryar da zukatanmu mu hau kan siratal mustaqim. Ana ganewa? Shi manzon Allah sallallahu alaihi mai nuna maka siratal mustaqim ne, ce ga ta can, amma me sa ka hau wannan kuma Allah ne. Yasa Annabi sallallahu alaihi ya nasa ya ce ku kula, hanyar nan za ta kasu 73, 72 sun fita daga jikin wannan guda ɗayan ne, kuma sun rabu kenan, sun fanɗare. In ka bi su kai ma ka tafi. Abinda manzo Allah sama yake kenan, abinda malamai suke kenan. Ku kula da kyau har a samu 'yan 419 su kautar da ku. Manzo Allah sama na cewa kafin duniya ta ƙare sai an samu dujalan malamai guda 30 a wannan duniya, a cikin wannan al'umma, wanda ake ɗaukar su manya-manyan malamai ne, amma kuma su manyan dillalan shaidan ba su kau da mutane daga siratal mustaqim. Idan kana roƙon Allah shiriya, to duk inda aka bullo maka za ka iya ganewa, za ka gane fake, za ka gane original, za ka gane original. Yanzu ko magani, ai wanda ya san magani yana gane mai kyau da mara kyau. Amma kai idan baka da masaniya game da magani, kowanne sai a baka. Amma sai a ce da kai wanda NAFDAC ta yarda da shi, za ka ga yana da namba kaza ko yana da sticker kaza. Amma kaga iri na irin ka, ai kaga mu duka a ba mu magani. To siratal mustaqim guda ɗaya ne mai kyau daga cikin 73. To sai ka yi taka tsantsan. Shi sa Allah ya ce walladhaina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda yake ƙoƙarin sai ya cimma hanyar mu, sai ya hau siratal mustaqim, ya ce to tsakaninka da mutane shine hujja, shine hujja. Bil bayyinati waz zuburi, a nuna maka hujja a cikin littafin Allah, a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. To in ka tsaya akan haka, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla ila tadidun. Ka kame kanka, ka yi kishin kanka, ka ɗauki kanka mai tsada ne. Duk wanda zai ja ka ya ce zo kai abu kaza, Ka tirje sai ka tabbatar da abin da ya nuna maka alkitabu ne wa sunna, domin shi ne alama ta dacewa da as-siratal mustaqim. Allah taimake mu. Yace siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, hanyar waɗanda kai nima a gare su, su ne muka ji su a baya, ba al-maghdubi alaihim ba. Al-maghdubi alaihim su ne waɗanda suka sani kuma suka fanɗare. An ce a cikin wannan al'umma duk an haɗa su. Akwai allazina an'amta alaihim, su ne masu tsayawa akan abin da Allah ya tsaye da su, masu bin addini akan inda annabi ya tsaye da su, alkitabu wa sunna. Su ne waɗannan masu tsagoron ba su raba kafa ba. Akwai almaghdubu alaihim, su ne waɗanda suke suna da ilimin addini amma suna shashanci da ilimin addinin, suna so su ci duniya da ilimin addinin, suna son duniya ta karrama su, ta girmama su. To kaga sun zama kamar Yahudu kenan, al-maghdubu alaihim. Su suna addini amma suna so su ci duniya. Wanda ka duk malamin da bai taka tsantsan ba zai zama al-maghdubu alaihim. Wala dhalin kuma su ne nasara. Aka ce su ma akwai su a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga san addini kuma ga bakin jahilci, ana samun su a wannan al'umma. Gashi da son yayin ibada amma kuma duk da ka ba ilimi. To wannan su ne addalin, suna koyi da nasara kenan, suna koyi da kiristoci. Su ne za ga addini ana son addinin amma ba san yadda za a yi addinin ba. Wayannan kuma ga ilimin, ga fandarewa, ga son duniya. Wala a'azamu ni'matan alal abdi min hidayatihi ila hadha sirat al-mustaqim. Babu ni'ima wato babba a gurin musulmi sama da a ce Allah ya ɗora shi akan as-sirat al-mustaqim. Yasa muke roƙon wannan hanya ba dare ba rana. A sallar nafila kowace raka'a ihdinas siratal mustaqim, a sallar farilla kowace raka'a ihdinas siratal mustaqim. To idan ka dace har ƙarshen duniya a rayuwarka kullum sai kai wannan roƙon Allah ɗin. Shine jigon Fatiha. Kamar ka tsaya gaban Allah ne gaba ɗaya domin ka faɗi wannan kawai. Allah, na tsaya gaban ka ne domin roƙe ka ihdinas siratal mustaqim. Amma tunda ana roƙon Allah da shimfiɗa, to shi sa kai shimfiɗa a baya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kai kirari. Maliki yawmiddin, kai ma Allah kirari. Sannan ka sai ihdinas siratal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan sai ka ce ka ɗauki alƙawari kenan za ka bauta ma Allah shi kaɗai, ba za ka nemi taimako a gurin kowa ba sai gurin Allah shi kaɗai. To yanzu ne Allah ya ce ka cancanci ka yi addu'a a ansa maka. Me kake so? Sai ka ce abin da nake so ihdinas siratal mustaqim. Shi sa wannan ya zama shine mafi girman addu'a, mafi girman addu'a. An ka roki Allah wannan kawai, to ba sai ka ce gida da mota ba, ba sai ka ce komai ba, ba sai ka ce lafiya ba, ba sai ka ce wadata ba. A'a, wannan kadai idan ya samu a wannan matsayin, to shi ake buƙata. Idan kana son ka roƙe shi gida da mota ko wani abu, ka bari sai wani lokacin. Amma a wannan tsayuwar a gaban Allah, ba abin da ya dame ka illa ihdinas siratal mustaqim. Shine abu ƙwaya ɗaya wanda idan ka samu, kamar da wani malami ya ce, la alaika ma fataka min duniya, duk abin da baka samu a duniya ba, an dai ka samu wannan ihdinas siratal mustaqim, Allah ya karɓa maka, ka zama akan siratal mustaqim, ta yi baka yi asaran komai a duniya ba. Amma idan baka samu wannan ba, duk duniya gaba ɗaya ta zama taka ce, To kana cikin asara. Muna fatan Allah tsare mu, Allah shirya da mu, Allah karɓi addu'an mu, ya datar da mu da as-siratal mustaqim. Shi sa ce ba wata ni'ima da ta wuce wannan. Wata janihi wata jnibihi as-subulal mudilla, kuma Allah ya tsare ka da taka batattun hanyoyi, hanyar al-maghdubi alaihim da hanyar ad-dallin, da rabuwar hanya kashi 73, amma 72 duk sun fanɗare. Wa qad taraka an-nabi sallallahu alaihi wasallama ummatahu ala zalika. Akan wannan manzo Allah sai mai barin al'ummarsa, kama kala, kaman da ya ce sallallahu alaihi wasallam: taraktukum ala al-mahajjati al-bayda layluha ka nahariha la yazigu anha ba'di illa halikun. Sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin wannan misali. Manzo Allah sai na bar al'ummata, na bar ku akan hanyar miƙaƙƙiya mai haske, dare da rana duk hasken ɗaya ne. Yanzu gwamnatin da za ta yi hanya, ta yi hanya kwalta nylon miƙaƙƙiya, kuma a sanya fitilun da ba bambanci tsakanin dare da rana, ina ga yi ba ƙaramar gwamnati ba ce. A cikin kana tafiya kan hanyar ba bambanci hasken da hasken rana yadda yake haska maka titin, da idan da daddare aka kunna fitilu suke haska titin, ba za a samu bambanci ba. Da wace hanya za kwatanta min a Najeriya? Hanyar ina? Ku ne masu yawo. Shiga Gombe sun yi wannan ƙoƙarin?
Kusan kilomita 4 zuwa 5.
To, dare da rana duk ɗaya?
Dare da rana ɗaya ne.
To, yau na fara jin wannan. Sai kuma hanyar ina a Kano akwai?
Gaskiya sun dace.
Eh?
Sun dace da gwamnoni.
Sun dace da gwamna.
Gwamnoni.
Gwamnoni.
Da abin da zai yi.
To, ina muka samu hanya kuma irin wannan?
Sai Bauchi ma suna ɗan kamanta.
To, su ma suna kamantawa. To, misalin wannan shine misalin da Annabi ke nuna mana. Wanda ya Safa da Marwa, ba misalin da zan iya bayarwa sama da wannan, domin in kana Safa da Marwa da dare da rana duk ɗaya ne, domin hasken fitilun da ke gurin ba ka maganin inuwanka, ba ka ganin inuwa saboda tsabar haske. Duk wanda ya je gurin nasan zai shaida magana ta. Ba ka ganin. A cikin masallacin haramin Makka kusan haka abun yake. Idan kai sallan asubahi ba ka gane gari ya waye sai ka duba agogonka, rana ta fito ko ka ga rana a sama, saboda tsabar hasken fitilun ba ka ganin inuwa saboda haske. To yanzu irin wannan hanyar a ce mutum ya yi makowa, eh, a ce a yi duhu ne batar da shi ya kauce hanya. To misalin da Annabi bayar kenan. Wannan siraɗal mustaqim ɗin ba kumbiya kumbiya a ciki. Ai ga bayanin da ya aiko, ya ce ya bar mana kitabu da sunna. Akwai na uku? Kaga babu. Ashe idan kana son ka zama akan siraɗal mustaqim, to sai zamanta duk abin da za a gaya maka, a gaya maka kitabu ko a gaya maka sunna, ba wani fanɗararren da zai bijirar da kai, babu shi. Da haka sai ka kauce ma wannan 72n gaba ɗaya, ba za ka bi su ba, saboda ka ja ka tsaya. Idan ka ja ka tsaya, baka yadda da kowa ya ja ka ba, to kaga za ka tsira. Yanzu ko banki ka tafi ciran kuɗi, sai a sai ATM ɗinka kar ka yadda ka ba mu wani ya sa maka, komin birnincinsa daga gani, komin kyan rigarsa, za a maka sata? Eh, amma ka je wani babbar riga sai da Allah samun, sai ya canja maka, a za a kwashe ma kuɗi. To manzo Allah ya yi bayani hanyar mu miƙaƙƙiya ga ta nan, sai dai ka roƙi Allah ya ɗora ka.
Ka yi ta sallah kana roƙon Allah ya ɗora ka. Ka tara kanka, kar ka ba da imaninka akan kowa. Wannan babban malami ne, wannan balarabe ne, wannan kaza kaza. A'a, imaninka yana jikinka. Duk wanda zai ce maka zo kai wani abu kaza, sai ka tabbatar da a kitabu da sunna ne. To idan kai haka da taimakon Allah sai ka tsira. Amma kai wasarere da imaninka, to sai a tsunduma ka cikin wata hanya daga cikin waɗannan 72n. Ka zo ka wayi gari duk abin da ka yi, in ka je lahira a ce wa qadimna ila ma amilu min amalin wa ja'alnahu haba'an mansura. To muna roƙon Allah ya fahimtar da mu. Insha Allah za mu tsaya dai akan wannan. In Allah kai mu lokaci na gaba za mu karanta na 199 ɗin saboda lokaci. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yara ka kashe ni? Za a iya zama saddiki a wannan zamanin? Za ka yi zama mana. Ai ba ƙayyade, ai ba ce ga lokacin zai wuce ba ai. Har duniya ta ƙare ana samun siddiƙai, ana samun shahidai, ana samun muminai salihai, ana samun muminai. Eh, Allah taimake ka ka samu, mu ma Allah ya ba mu. Na aikin aiki ne, aikin aiki ne. Sai ka naɗa gammo. Eh, mu da muke harin muminai ɗin ko salihai, kai kana haro siddiki.
Musulmi yana iya hawa siratal mustaqima tun da gani an ce sai da sallah da kushu'i, hukunci da gaskiya, hukunta rayuwa duka da adalci da wasu abubuwa, kuma gashi musulmi ga yadda abun yake.
Yana iya mana. Yayin ikhlasi ne ai, ikhlasi ne ai, da yin tsayawa akan abin nan ɗin. Mutum za ka iya samun mutum da dama ya riƙe tauhidi, ai riƙe tauhidi shine sirrin. Inda mutum riƙe tauhidi ai shine sirrin. Da yawa za ga mutum ba kowa ba ko bai kai ko ina ba, amma ya riƙe tauhidi. Wani kuma ga sha Allah tara masa ni'ima mai yawa amma ya kasa riƙe tauhidi. Riƙe tauhidi shine abu na farko. Abu na biyu shine rashin aikata bidiyoyi. Za mu zo mu je su a gaba. Komai za ka yi, ka yi na sunna. Komai za ka yi, ka yi na sunna. Komai za ka yi, ka na sunna. To kaga a nan ai kaga mutum yana kai waɗansu abubuwan da yake na kurakurai na sabon Allah, wannan kaga neman gafara yake yi. Nemi gafara Allah ya fi masa wannan. Amma shiriri cewar shi ne a can mutum ba sunna yake aikatawa, bidiya yake aikatawa. Duk asara tana nan. Asara ta ƙarshe kuma ita ce mutum yana shirka. Allah tsare mu. Mutum yana shirka haka fita daga musulunci gaba ɗaya. Allah shirya da mu. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.